Idan ka kalla a nuna maka haka ba ka isa ba, wallahi tallahi in ka kalle shi zaka bar duniya. Malaman Alqur'ani, ka kalli asrarun kawai, in baka isa ba wallahi tallahi zaka bar duniya.
Kadi su suke da asrarin da a nuna maka haka ka in baka isa ba za ka bar duniya. Lala duk suwaye suke koyar da harkar sihirce sihirce da bokanci da waye. Wallahi ka je bakin rafin nan ka gani, na rantse maka da Allah za ka samu wata kuka ƙwaya ɗaya, bishiyar kuka an ji an dasa mata layu sama da laya 300. Kowa ya je da kusa an bashi ya je ya buga, kowa ya je da kusa an bashi ya je ya buga. Shi Dr. Abubakar Kyari sanda ya faɗa bai cewa na ba, bai cewa na ba. Amma ka san saboda Bahaushe ya ce mai kaza aljihu, kawai sai zo ya sa cewa ai da su ake. Eh? Amma mu faɗa ma kanmu tsakaninmu da Allah, wayannan ababe na bokanci da sunan laƙani da asiri, da Allah suwa suke da alaƙa da shi? Wallahi ko kaki ko kaso yan bid'a ne ke da alaƙa da shi. In nace yan bid'a kar ku ɗauka yan ɗariƙa kaɗai, da dukkan ɓangarorin har yan shi'a. Wani abu da mutane ba su sani ba, kun san cewa daga cikin mutanen da suke isti'imali da sihiri akwai yan shi'a? Baƙin sihiri. Ba kwa mamaki wani lokaci wani ya zo ya ce yana son yarinya, farko ta ce ba ta son shi. Daga baya ku duba ku gani wahalar da suke sha akan tafiyar, amma yarinya ta nace ta ce sewa. Dala ba kwa mamaki. To kun ji abin da yake faɗa, suna da asraru.
Mu ne wanda muke da asrarun da idan ka kalla a nuna maka haka ba ka isa ba, wallahi tallahi in ka kalle shi zaka bar duniya. Malaman Alqur'ani, ka kalli asrarun kawai, in baka isa ba wallahi tallahi zaka bar duniya. Mu ne wanda muke da asrarun da
To dan Allah ya jingina mu Qur'ani, wannan ba ƙarya ba ne? Eh? Wai malaman Qur'ani. A'a, malaman bokanci ne. Sai a laɓe dawa da Qur'ani. Abinda ake kenan. To yanzu wannan magana da Shehu Tijjani ya faɗa, malam ya kawo a nan, ya ce suna kallon Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayin Allah. Eh? Bari ku ji, na taɓa kunnawa a nan, amma munasaba ta sa zan dawo da guda biyu zuwa guda uku. Na farko, mu saurari wannan mu ji abin da yake.
Babu wani ɗaya daga cikin al'ummar manzo Allah yusallimu alaihi, ka ce assalamu alayka ya rasulullah, wa yusallimu alaihi wa yusalli alaihi, da yi salati wa manzo Allah illa balagahu. Manzo Allah ya ji, ya ji. In dai za ka yi salati, Imam al-Baihaqi ya kawo cikin Shu'abul Iman, in dai za ka yi salati wa Annabi Muhammad, to Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ji ka. Ko ka ce assalamu alaikum, ko ka yi salati wa manzo Allah, Annabi Muhammad ya ji ka. Ka yi shi, ka ɗaga murya ka yi, ko ka daƙile murya ka yi a hankali a ƙasa, manzo Allah yana jin ka. Ya za a yi kai salati wa manzo Allah ya ji ka, ko baka buɗe baki ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq ala ila siratikal mustaqim ala alihi qadri dar lazim masalan. Nayi kala biyu, na yi na bayyane, na yi na ɓoye. To manzon Allah ya fi jin wanda ake a lasifika kenan. An fahimci abin da ke nufi? Da wancan da wannan ɗin tar a gaban shi.
Hadisin fa abin da ya ce, Allah zai ajiye mala'iku ne. Duk wanda yawa annabi salati, aikin mala'ikun shine jiyar da annabi cewa an mai salati. Ba daga can ba. Sannan kuma yanzu idan na zauna ina tunani amma ban furta abin a bakina ba, ko da tunanin na karatun Ƙur'ani ne amma ban motsa baki, shin ana kiran shi karatun Ƙur'ani? Yanzu ka ɗauki Ƙur'ani haka kana kallo, amma kuma karantawa kake, amma da zuci babu motsin mai, ana kiransa tilawa? Kaga ba za kira shi tilawa ba ko? To hadisin ba haka yake ba, amma ka ji yadda ya matsa hadisin.
Ba nan nake so ba, bari mu je.
Saboda Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Lime inna huwa sami'un basirun, mai ji ne annabi Muhammad ko ina yake.
Haka aya take, innahu huwa as-sami'u al-basiru, saboda as-sami'u da al-basir din yana da alif da lam ko? To amma bari ku ji yadda zai fassara, bari mu dawo da shi baya kaɗan kaɗi.
Lime inna huwa sami'un basirun, mai ji ne annabi Muhammad ko ina yake yana ji, ko ina yake yana ji, domin siffa na ji na Ubangiji Allah ya ba manzo Allah gani. Duk yadda muke nan tangaran yana kallon mu, tangaran manzo Allah yana kallon mu.
Ai Allah da ya ce subhanallazi, tsarki ya tabbata ga wannan da asra bi abdihi, yasa aka yi tafiyar dare da bawansa. Ai kun ga akwai abin da suke ce masa majazi al'aqali. Da Allah tafiyar dare da aka yi da annabi, shin Allah ne izo da kansa ya tafi da annabi ko mala'ika Jibril? A larabci jaza ya halatta in kai aiki a madadina in ce ni ne aikin. Wannan yasa mala'ika ke zuwa ya karanta wa annabi Qur'ani, amma tunda da umarnin Allah yake zuwa, Allah kawai sai ya ce wa innaka latulaqqal qur'ana min ladun me hakimin alim. Kai kana karɓar karatun Qur'ani daga wajen Allah mai hikima, amma da Allah ne yake karanta wa annabi Qur'ani da kanshi ko mala'ika Jibril? Mala'ika Jibril. Amma mala'ika Jibril da umarnin wa yake zuwa? Da umarnin Allah. To haka nan gurin tunda mala'ika Jibril da umarnin Allah ya zo ya ɗauki annabi, shi yasa kai Allah sai ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan, da daddare. Ai mun san cewa min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa ba buraka aka fara kawowa ba, annabi ya hau. Da Allah ɗaukar shi daga nan zuwa sama a je wajen Allah ɗin, waye ya ɗauki annabi aka tafi? Mala'ika Jibrilu. Amma tun da mala'ika Jibrilu da umarnin Allah yake, kawai Allah sai ya ce shi aikin. Min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu, dan mu nuna masa daga cikin ayyan Allah sai ce innahu huwa, shi wannan Allah da yasa aka yi wannan aiki shine as-sami'u al-basiru, mai jin da duk wanda kaga yana ji shi ya bashi damar ya ji, al-basiru mai ganin da duk wanda kaga yana ganin shi ya bashi damar ya gani. To sai ya jingina wa annabi inda illar take a ciki, da ya ce annabi yana gani tangaran. Kafa kumanta fa a duniya fa ana ɓanna gurare, ana fasadi daban-daban. Shi Allah hikiman cewa yana ganin duk abin da yake, saboda za a gama rayuwan za a tattaru, za a zo gaban shi. Ba yana cikin abin da Allah ya lallashi annabi da shi ba ƙarshe a cikin suratu Ibrahim da ya gama sai ya ce masa fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'adihi rusula, kakka taɓa tsammanin alƙawarin da Allah ya manzanni zai saba musu. Inna Allah azizun zuntiqam, saboda Allah mabuwayi ne kuma ma'abucin ramuwa ne da ɗaukar fansa. A yaushe sai ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat, ranar da za a canja sama ba wannan samar da ka sani ba, sannan a canja ƙasa ba wannan ƙasar da ka sani ba. Allah ya ce wa barazu lillahi al-wahid al-qahar, kowa zai fito ya tsaya gaban Allah. To wa taral mujrimina yawma idan muqarranina fil asfal, zaka ga masu kunnan kashi a ranar suna daure cikin sasari da mari. Sarabiluhum min qatrani wa taghsha wujuhahum an-nar. Allah sai ya ce liyajzi Allahu kullu nafsin ma kasabat, dan Allah ya saka ma kowace rai da abin da ta yi na aiki. Inna Allaha sari'ul hisab. Shi yasa da ya gama sai ce haza balagul linnasi, wannan wato isar da saƙo ne ga mutane, wal yunzaru bi, dan ai musu gargaɗi da shi, wal ya'lamu annama huwa ilahun wahid, dan su san cewa abun bauta ƙwaya ɗaya ne, wal yadhakkara ulul albab. To kun ga yanzu tsakaninku da Allah, yanzu wannan sifar ta cewa innahu huwas samiul basir, duk musulmin duniya mai suka ittifaqi wake da wannan sifar? Sai wani ya ce wannan sifar ta waye? Ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi Wa sallama ce. Wai mai wannan aƙidar wai yana jira ma sai ka ce mai wannan kafirci ne ma. So ko mutane saboda rashin adalci yanzu ko yayi wannan tabargazar fa ba ita za su kalla ba. Kana taba ce sai a ce yana fa la ilaha illallah. Ba ka ba ne? A yana la ilaha illallah kuma ba sa kallon kuma yayi abin da ya ruguza me la ilaha illallah fa. To amma bari mu ƙarasa ku ji abin da yake
cewa. Ba saboda wa huwa samiu wa huwa al-basir. To a nan ne fa rikici da ce to ana neman a mai da shi Allah. A Allah ne ya bashi wannan title din. Subhanallazi asra bi abdihi, bi abdihi. Ka dawo da larabcinka ka fahimci me ake nufi bi abdihi. Bi abdihi damirun ila rasulillahi.
Ka da tsantsagwarar zahirci. Duk ɗaliban lugha sun san cewa al-damiru ya'udu ila aqrabil mazkuri. Wakilin suna yakan koma zuwa ga abin da aka ambata na kusa, sai inda dalili da zai sa a tashi daga wannan. Yayin da Allah ya ce subhanallazi asra, wa aka fara ambata? Ba Allah ba? To asra yayi tafiya bi abdihi, wannan damirin din yakan koma kan annabi ne ko kan Allah? Kan Allah, saboda ai shi yasa aka yi tafiyar dare dawa. Lailan min kaga wai sai abdihi din ya ce wai damirin bayan a farko Allah aka ambata ba annabi, wai kuma sai ce wakilin sunan wai kan annabi zai sake koma ba kan Allah ba. Kaji dan Allah. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu lunuriyahu. Wa za a nuna wa hu shi ba abdan da aka ce za a yi tafiya da shi, waye zai nuna masa ayoyin? Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah da zai nuna ayoyin shi yasa ya ce innahu huwas samiul basir. Saboda shi Allah shine as-sami'u shine al-basir. Wannan sifar ta Allah kacokal sai ya ɗauka sai ya ba manzon Allah. Wallahi malam akwai aiki a gaban mu. Bari mu ji.
Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu bi abdihi linuriyahu min ayatina. He who min ayatina innahu huwa shi annabin sami'un mai ji ne basir.
Da Allah innahu ba harfu taukidin ba, alha'u damiru sha'ani. Innahu da Allah da wa zai fi dacewa, shi annabi ko shi Allah? Kaji duk tafsirin duniya na mutanen kirki ba inda zaka samu wannan fasara sai gurin mutanen nan. Kuma yanzu ka motsa tunda ya jingina abin girman annabi yake faɗa da wannan, wani sai ce maka ai tunda dai annabi aka faɗa mu wannan aka ce darajarsa ce, to abin da ya kamata shine kai me kai shiru. Bai damu da kuma yanzu fa an taka haƙƙin Allah ba fa. Bari bari bari.
Mai gani ne sai Allah ya ɗauki sunan ya bashi idafa saboda siffan duk siffofin ya rataye na manzan Allah, Allah ya bawa duk siffofin Allah ya bawa manzan Allah ya bashi.
To lala idan duk siffar da Allah yake da ita ya ba annabi, to mai bambanci tsakanin Allah da annabi? Duka ya ce fa duk siffar da Allah yake da ita ya bawa, to me ya rage, me bambanci yanzu tsakanin Allah da manzan Allah? Wayannan su ne aƙidun da muke so ragowar musulmi da ba su gane ba su gane. An zo an shigo muku an yaudare ku, yanzu ba nan ba mu kunna zaka ji. Ita ma istighfarin sun ce in dai kai ba dan Tijjaniya ba ne, da za ka kai istighfari 100,000, salati 100,000, hailala 100,000, kuma ka shekara 100,000 kana yin wannan, dan Tijjaniya in ya zo na yi 30 nashi ya fi naka 100,000. Wadan ku gane ba magana ba ce wai ta istighfari, magana ce ta ko ka istighfarin in ba ta hannun wani shehi ka karɓa ba, to har yanzu fa istighfari fa bai ba fa. An gane? To wannan kenan, kun ji na ɗin.
Kaga ashe kenan babu wani tangarɗa
In baka sani ba kawai ka yi haƙuri. Muhammadin.
To wannan fa shine rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri.
Ba
Shi yana cewa ba a sani ba. Yanzu dan Allah wannan yanzu yana buƙatar ya san Allah ma ko bai buƙata? Eh, to kun ji na ɗaya ko? To bari mu ji na biyu, wanda bayan ya faɗi wannan sai ya fito ya sarraha abin ƙarara. Ai kwanaki na dinga dukansa. Eh, bari ku ji na biyu.
Kaga ashe kenan ba ɗaya ba ne. To shi yasa yake cewa yuha ilayya, bambancin ana mun wahayi. To in ana maka wahayi misali, to sai akwai bambanci ɗaya. Yuha ilayya, ana mun wahayi. Innama ilahukum, Ubangijinku, ilahun wahidun wahidun. Innama ilahukum ilahun wahidun wahidun. In aka ce wahidun, to ɗaya da wani abu.
Kundi.
Shi yasa tauhid.
Idan aka ce wahidun, ɗaya da wa? Ɗaya da wani abu. Biyu. Yanzu ba mun karanto aya ba, hada balagun linnasi wal yunzaru bi wal ya'lamu annama huwa ilahun bi. To shi wahidu ta Allah fa dama wahadaniya ce wacce la saniya laha. Shi yasa yayin da ya ta maimaita maka wa ilahukum ilahun wahidun a Qur'ani, dan ka gane haka sai tafi wani gurin ya ce maka qul huwallahu ahad. Ita wahid wahadaniyar sa wahadaniya ce wacce la saniya laha, ba ta da na biyu. Shi yasa da yayi ta kawowa a Qur'ani sai ya tafi gurin ya ce maka qul huwallahu ahad. To amma kaji shi ya faɗa ya ce ɗaya da wani abu. Biyu kenan ko? To bari ku ci gaba da ni.
Sauran kowa ba irin tauhidin yadda manzo Allah yake, saboda qul huwallahu ahadun ne, amma duk abin da aka ce wahidun to ɗaya da ɗaya ne. Kun gane lissafi? Ɗaya da ɗaya. In aka ce wahidun, wannan alifin da ta shiga tsakani to ɗaya da wani abu. Amma qul huwallahu ahadun, annabi Muhammadu ya.
Kun ji abin da ya faɗa?
Amma ko
Kun ji abin da ya faɗa? Ya ce qul huwallahu ahad. Ahad din shine wa? Annabi Muhammad. Dan Allah mai wannan aqidar yanzu yana buƙatar sai ka ce mai kafiri? Eh? Mai wannan aqidar fa. Bari mu sake dawo da shi bayan mutane su dan ji kaɗan.
Amma qul huwallahu ahadun, annabi Muhammadu ya. Amma kowa
Daga nan ne sai aka gangaro har aka zo aka yi waƙa Shehu baka haifa ba. Allahu la ilaha illallah aka cewa Shehu Barhama. Ko? A sai a gangaro, sai a gangaro, sai a tau. Dan Allah, dan Allah masu sauraron mu su dinga yi mana adalci. Wallahi ba kafarta musulmi muke ba. Ba kuma ba ma son haɗin kan musulmi ba ne. Amma wallahi wa'annan ababen da aka shigo wa musulunci da su, a cire wa musulunci su, musulunci ya zauna lafiya. Ka dai san ba yadda za a yi mai wannan aƙidar mu haɗu da shi a wani guri in ga ya shiga gaba sallah bi shi sallah. Ka dai san bai yiwa ko? Tun mutumin da ya kai wannan matakin da yana iya ɗaukan ƙul huwallahu ya ce annabi shine Allah, ƙul huwallahu ahad. Shi yasa fa da Allah ya kawo fi'il amrin aka kawo damirul fasli huwallahu ahad, aka kawo mubtada da khabar bayan fi'il amrin Allahu samad. Shi yasa aka ka sake kawo lafzul jalala dan ka gane Allah ne ba manzon Allah ba. Waye Allahu samad? Shine wanda kowa in yana da buƙata shi yake damfara. Amma ya ce annabi ne. Ka ce ba daidai ba ne in an matsa a tafi ce to tunda dai ya faɗa ya ce akan annabi ne to kai shiru. Shi yasa na ce muku wannan, kun ga yanzu mun kawo muku hujja ta littafi ko? Mun ce a gurin su Allah shine annabi, annabi shine wa? To kuma ga dalili na sauti Da hoto mai motsi muna kawo maka ka ji daga bakinsu don ka gane ba ƙarya muke musu ba. Eh, bari ku ci gaba da jin shi.
In ya tashi fahimta zai gane Allah ɗaya ne, amma kuma akwai wanda yake second command, wanda yake karɓan komai daga wajen Allah, shine manzo Allah. Shi yasa wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu, shine Allah madaukakin sarki. Wannan shi yake nuna maka dole akwai wani abin da yake karɓan wani abu a wajen Allah, dole sai ka gane, domin ba Allah ne yake fitowa ya ma magana ba. Shi yasa lokacin da Allah ke za mu je, idan aka zo ana magana kan Ƙur'ani, wannan Ƙur'ani, wannan Ƙur'ani da kuke gani, wannan Ƙur'ani, abinda malamai suke magana a kai, shin shi Ƙur'ani kana karanta shi ne yadda yake wajen Allah, ko kuma kana karanta shi ne a matsayin tafirita? Ƙur'ani kana karanta shi ne yadda yake a wajen Allah, ko kuma kana karanta shi ne a matsayin tafirita? To a nan ne za a zo za ka gane babu wanda ya isa ya karanta Alƙur'ani sai Annabi Muhammad. Sannan shi Ƙur'ani duk magana na Allah, yaya annabi yake magana, yana sauka da yaya kadawi nahari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yana jin wahayin ne kaman kukan zuma, kukan zuma, haka wahayi yake zuwa masa. To da ya zo masa, shi yake jin yadda abin yake daga Rabbul Izzati. Akwai kuma wanda yake ji? Akwai? Saboda haka waye ya gane bakin da yaya bakin ya zo, da larabci ya zo? Ƙur'anin arabiyyun mubin daga halaran sayyidina Rasulullahi. Amma Allah ya kai a taura, da a taura ya zo Hebrew, da me aka rubuta shi?
Saboda ya san taɓar gazo ta zai ko yasa ya ce Allah ya kiyaye kawai. To kun ji na biyu ko? To bari ku ji hatta maganin iyaka na abudu wa iyaka na sai da ya ce annabi ne. Bari ku ji.
Bai kai wani yadda ake nufi ba. A dole ka raba annabi da Allah. Annabi ya raba kansa da shi ba. Allah bai raba kansa da annabi Muhammadu. Allah bai raba kansa da annabi Muhammadu. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisul qudsi, as-salatu qasamtuha nisfayn. Domin as-salatu ai ta ce sallah azam ibadati, sai ci qasamtuha nisfayn. Ita kanta sallah ta kasa ta gida biyu, nisfu hali rabi na wani, wa nisfu hali abdi rabi na bawa na ne. Sallah qasamtuha nisfayn, nisfu hali wa nisfu hali abdi wa li abdi ma sala. To abdun annabi Muhammadu, annabi Muhammadu masu iyo iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Iyaka na abudu shi kansa labulin annabi Muhammadu ne. Iyaka na abun da ake faɗa, ba wanda ya isa bauta wa Allah annabi Muhammadu shi ne. Shine ma'ana ai alhamdu qasamtu hanisfaini, gida biyu aka rabata alhamdu.
To wannan kenan, irin waɗannan abubuwan suna da yawa. Da maganan cewa hatta wutan nefa da kake gani annabi ne ke raba ta.
Eh? Wutan nefa annabi ne ke raba ta. Bari mu je.
Ka san transformer, kayan jin ta ba da wuta, tana sakan wuta, ina take saka? To akwai abin da yake fara karɓar wutan tukuna kafin ya rage ya ba wa saura. Shi ke saisaita, wato Annabi Muhammadu ne. Kowane irin halitta, duk ko menene Allah zai saukar, to manzo Allah ne yake karɓa, in ya karɓa sai saisaita. To wani abubuwan ne.
Kaga ƙarya ne ko? Abinda Allah ya ce ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmati wa ma yumsik fala mursila lahu min. Allah shi ke sakowa wajen sako arziki da waye da waye. Shi yasa kaga Annabi Ibrahim da ya ce rabbi ja'al hadha balada aminan, ko sannan warzuqu ahlahu min as-samarati, da ya ce Allah ya azarta mutanen garin da abinci, kaga shi cewa man amana minhum billahi, wanda ya imani da Allah, Allah sai ya ce qala wa man kafara, amma wanda ya kafircin zan bashi. Ba ruwanka. In an je lahira dai ma garwaya a can. Kai ka ce a ba masu imani, Allah ce a hamma wanda ya kafirtan zan bashi, dan ka gane Allah ne ke bayarwa. Ko kuwa? Yasa a cikin suratu Ibrahim da ya gama faɗar ababan da yake wa mutane, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, Allah shi ya halicci sammai da ƙasai, wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Allah ya fitar da arziki saboda mu. Wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakumul anhar. Ya hore manya-manyan jirage suna tafiya a ruwa saboda mu. Bayan saukar da ruwan sama lokacin da damuna ta yi yanzu, Allah ya saukar da ruwa saboda abincin da yake da alaƙa da damuna, in ya janye ya mai da shi ƙasa in rani, da ƙananan tekuna, wani a haƙo wani a janyo don ya dace da abincin da yake da rani. Shine wa sakkara lakum al-anhar. Sannan wa sakkara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini, ya hore mana rana da wata ko da shi suna nan. Wa sakkara lakum al-laila, ga dare da duk Allah ne ya hore su. Sai ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, sai ya zamanto duk abin da kuma kuke tambayar Allah ya baku. Yasa ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi, inda za ku ƙirga ni'imar Allah ba za ku iya ba, amma innal insana la zalumun kaffar. Kawai dan adam ga bakin zalunci ga butulci. Yanzu bakin zaluncin ne yasa yake wannan maganganun aiko. To wannan kenan. Saboda haka wa'annan maganganun nashi suna da hatta maganin cewa annabin ma shine Allah kai tsaye. Bari ku je inda yayi ta.
Ne ce ku shekaran jiya, sai shekaran jiya na fahimci Allah ya ba wa manzon Allah sunan Allahu a waje biyu wanda na ƙara. Amma tun tuni ga karatun ka karanta shi shurin masaki. Amma billahi alazim sai shekaran jiya fahimta ta zo. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, sai Allah ya ba wa annabi sunansa Allah.
Saboda haka yanzu ya gano daga cikin karatun da ya gano yadda zaka ce Allahu, kowa ya gane Allah kake nufi. To shi a gurinsa in ka ce Allahu sai an yi ƙarin bayani. Allah kake nufi ko annabi? Dan Allahu Allah ne, annabi ma Allah ne. Abin da yake nufi kenan. Abin da yake nufi kenan. Shi yasa aka zo farko aka yi ta rigima da mutane a nan ƙasar. Na rantse da Allah yana cikin abin da ba za mu taɓa rufewa ba, ba za mu taɓa mantawa da shi ba, alherin 'yan izala. Wallahi malam, ba dan da wannan mutanen suka tashi suka fara wannan da'awar ba, wallahi da yanzu an maida addinin musulunci a ƙasar nan ya koma kamar kiristanci. Ya koma daga a yanzu shekaran jiya fa kanan nan da na ji lakcar da na gabatar, akwai ɗan uwa malam Hayyakallahu ya zo yana ce min ai malam ba ƙaramar wahala muka sha ba. Kun ji ya ba da labari, ya ce su turka-turkar da suka yi, ya ce akwai lokacin da suna tare da wani shehi fa, shehin yana alola, sai jim kamar minti 15 haka ya ɗaga kai ya shiru, can da zai sauke kai sai ya ce masa ai shirin da ko gana na ɗaga kai sama, wai Shehu Ibrahim ya zo ya ɗauke shi, wai aka yi Isra'i da Mi'iraji da shi aka dawo a minti 15. Saboda Allah fa. To shine lokacin wai ko su biyar ne ko su shida Sai aka ce to yanzu su waɗannan da wannan abin ya faru a gabansu na an yi Isra'i da Mi'raji da shehi, to suna da wata daraja ta musamman. Ke ya sa malam mutumin da bai kwankwaɗi bid'a ba, wallahi bai cika sanin kimar sunna ba. Allah shi ne ya ce akwai wanda su shekara 40 da suka baro, ya ce bai wuce shekara 3 ba Allah ya kwato shi. Wuya ya sha hannunsa, amma bari ku ƙara sani.
Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una, sai Allah ya ba da aron sunansa Allahu. Da na san duk sunaye na Allah ya ba wa manzon Allah a baban da Allah. Duk wa'azina na baya zaka ji haka ne. Ya ba da sunansa na daga Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Aziz, Al-Jabbaru, Al-Qahharu, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, har Al-Musawwir. Duk Allah ya ba wa Annabi Muhammad. Iya fahimta na kenan shekara 4 baya. A shekara 3 sai na gane kad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki, sai na gane an karawa annabi martaba sunansa sunan Allahu. Aka da jiya ce ku shekaran jiya, sai shekaran jiya na fahimci Allah ya ba wa manzon Allah sunan Allahu a waje biyu wanda na kara. Amma tuntuni ga karatun ka karanta shi shurin masaki, amma billahi alazim sai shekaran jiya fahimta ta zo. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah.
Kun ji abin da ya faɗa. Wanda ka shi a gurinsa Allahu Allah dai da ka sani, sannan Allahu annabi ma Allahu. Eh, in dai ka ce Allahu a gurin shi to fa sai an ƙara bayani wanne kake nufi. Ya samu yana cikin abin da ba za mu taɓa rena alherin ‘yan izala ba, ba za mu gushe ba muna addu'a ta alkhairi ga dattijan arziki Malam Bakar. Allah ya ji kan malam. Shi ya zo ya fattaha ƙofar nan a lokacin da take rufe a ƙasar nan. Na rantse muku da Allah ba dan wannan ba, wallahi malam mutanen nan da sun mai da musulunci ya koma kaman kiristanci. Wannan kenan. To irin waɗannan misalan suna nan da yawa cikin wannan tarkace da shirme da wannan ya zo ya ainihin wato tattara. Wallahi suna nan da yawa. An fahimta yi. Ya ma ce annabi bai taɓa zama a kabari ba ko da sau ɗaya. A kwanan nan ba ga shi wannan shehi mai ta malmata ba, ya ce in mutum ya mutu in aka tona kabarin shi in kaga gashi laya-laya wai alama ne na masoyin Shehu Tijjani ne bai karɓa ba. Amma in dai masoyin Shehu Tijjani ne ko kwana ɗaya baya yi a kabari. Eh, wai za a ɗauke shi, wai za a kai shi can barzakul a'la. Eh, haka ya faɗa. Kuma billahi allazi duk ɗan tijjaniyan da aka binne a je makabarta a gani in an tono ba za a gansa ba. Dan ku gane cewa makaryata ne. Eh, to yanzu kwanan nan shi wannan yanzu da ya zo abinda Allah kaɗai ke iya ya zo yana roƙa a kabari yana cewa a yi. Dan Allah bari mu sake sawo shi.
Ta yi asfal safilina. Fetur ɗin nan shi kuma cewa an hana zumunci. An hana zumunci Shehu, ana so a je harkar zumunci a sadu da yanwa. Shehu fetur ya kai ya kusan 2000 Shehu a Najeriya nan. Da Shehu mun kawo ma kuka dan matsayin ka a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan matsayin ka a wurin Shehu Tijjani, dan matsayin ka a wurin Shehu Ibrahim. To mu ko ne gatan mu wajen ku za mu kawo kowa sai kun mana, kun mana, kuna yi mana, kuna yi mana. Shehu muna sa a yi mana canji kawai Shehu. Ga matasa na Shehu masu zuciya masu kishi, to shi a kawo mana mutanen Allah, a sa mutanen Allah. Rayuwa ce sauƙi bayan Allah su zo su fuskanci Allah. Ta yi asfal safilina.
To kun ji? Eh, rayuwa ta yi asfalin safilina, amma wajen wa za a kai kuka? Wannan fa shine aikin da ahli sunna suke, ya za su alakanta mutane da Allah. Su kuma ƙoƙarin suke ya za su raba mutane da Allah su haɗa su da bayan Allah. Shine bambancin tsakanin karantarwa guda biyu fa. Amma bari mu ji shi kun ji.
Fetur ɗin nan Shehu kuma Shehu an hana zumunci. An hana zumunci Shehu, ana so a je harkar zumunci a sadu da yanwa. Shehu fetur ya kai ya kusan 2000 Shehu a Najeriya nan. To Shehu mun kawo.
Kaji wai Fetur ya kusan kai ₦2,000. Da haka yanzu kun ji wai matsalar ƙarin man fetur yanzu da ake, da Allah ko bala'in wayannan bai isa man fetur ɗin ya ta tashi ba. Ai yasa ƙala rawi ya ce dole tattalin arziki ya karye a rasa wanda zai farfaɗo da shi. Ai na faɗa na ce wallahi Allah yana da haƙuri. Wannan ƙarara babu wanda ya isa ya musu cewa ba haƙƙin Allah ba ne aka je wajen wani Allah ana nema. Amma in mutum yana ganin ƙarya ne, gobe wani a cikin ku ya gangantin shiga gidan rediyo ko TV ya ba da sanarwa ce a matsayinsa na mai girma gwamnan jihar Kaduna. Wallahi za ka gane kayi shirka, kuma wallahi gwamna ba zai yafe ma ba. Ka tafi wani gidan rediyo ka je ka ba da sanarwa ka ce a matsayinka kai ma na mai girma shugaban ƙasa a yanzu. To yanzu wannan abin halin da Najeriya take ciki, ai an san ba wanda zai iya cire mu daga matsalar da muke ciki sai wa. To yanzu ga wasu sun tafi kabari sun je suna kukan farashin man fetur. Wallahi in an ƙara maka kuyi mamaki, dan bala'in waɗannan kada ya isa ya janyo abin da ya kamata a nema gurin Allah an ki nema, an tafi wajen wasu ana nema. Ba haka bane? In mun ce muku Allah ya raga ma mutane ku ce a'a. To ta yaya ana takarar Allah irin wannan takarar mutane ba za su yi ta ganin matsala can da can ba? Amma bari ku ji abin da yake faɗa.
Dan matsayinka a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan matsayinka a wurin Shehu Tijjani, dan matsayinka a wurin Shehu Ibrahim, to mu ko ne gatan mu wajen ku za mu kawo.
Wannan kabarin fa da ake roƙa fa yana Najeriya ne fa. Ba fa kabarin Inyas bane ba fa. Yana guri ne nan, kabarin Gibrima ne. Yobe ne. Saboda shi Shehu Gibrima a ɗariƙa daga Shehu Tijjani sai Inyas sai Shehu Gibrima. Eh? A ɗariƙar shi ne mataimakin Inyas. To kakku ɗauka ma wai kabarin Inyas ɗin ne aka je ana roƙo, a'a, wani mutum ne a nan Guru, haka suke ce mata wai Guru garin Allah. Amma kaga an je wai na kabari ne yanzu fa wai ake roƙa, wai farashin man fetur ya tashi. Eh? Eh? Ta yaya? Bari mu ƙarasa jinsa ku
Ce kun mana, kun mana, kuna yi mana, kuna yi mana. To muna sa a yi mana canji kawai.
Kun ji Shehu ya yi musu, ya yi musu, kuna mana.
Matasa ne.
Suna so a ƙara musu. To tunda Shehu ne yake shi Allah me yi? Me Allah yi? Bari ku ji.
Zuciya masu kishi. To shi a kawo mana mutanen Allah. A sa mutanen Allah. Rayuwa ce sauƙi bayan Allah su zo su fuskanci Allah. Ta yi asfal safilina.
To kun ji a ciki yana faɗa cewa suna buƙatar canji. Amma fa a wajen na kabari ake buƙatar canji. Wallahi ku fahimci wani abu. Tauhidi da kuke gani yana da alaƙa da security a ƙasa ba. Eh? Tauhidi karantar da mutane su san Allah. Sanin Allah ya zauna a zukatansu wallahi yana da alaƙa da security a ƙasa. Me yasa waccan ayar da Annabi Ibrahim ya gama Allah da ya ce wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha balada aminan, sai ya ce wa junubuni, da ya ce Allah ya sanya garin Makka ya zama amintacce, sai ya ce Allah ka nisanta ni wa baniya da ‘'ya'yana anna abul asnam, kada mu bauta mu gumaka. Dan ka fahimci akwai security tsakanin bautar Allah shi kadai dawa. Ai ita kanta Saudiyan ai yana daga ciki sirrin akwai wannan. Duk wannan abin na iskanci da rashin mutunci ba za su baka ka je ka yi shi ba ko da kabarin manzon Allah ne. Ka je kana kabarin annaba kana cewa wai ka zo wai ai tuni zaka ji ana cewa ya haji haram haram haram, ya haji haram haram. To irin waɗannan ababan na roƙon wani Allah a kabari wallahi suna nan ciri. Barka ga wannan dattijan, wannan tsoho. Bari ka ga wannan tsoho ne sun hallaka shi.
Barhamu, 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 ya la Abdullahi. Amma ya tu sayyidi barhamu, don ka an kayo duniya, don ka an kayo lahira. La ilaha illallah. Kai ne da mun shiga aljanna yau da mu ga kai. La ilaha illallah. Kai ga Shehu Tijani.
Ka gani? Yanzu ga kai yana faɗan la ilaha illallah, amma kuma abin da yake a kabari. Dala wannan la ilaha illallah za ta mai amfani?
Ya ce dan in yasa aka yi duniya, dan shi aka yi lahira. Shi ke da mabuɗin aljanna da aka yi da su ya kai su. Idan Allah ba za ka tausaya mu wannan tsohon ba, a shekarun da ya kamata ya gyara alaƙarsa da Allah ya haɗu da shi lafiya lau, amma wasu sun zo sun ɗora shi akan wa. Shi yasa na faɗa na ce ku yi hankali. Akwai wani yana nan, wani ɗan Zaria, yana da miyagun aƙidu, daga ciki akwai aƙida ta rafidanci, amma ya ƙi fitowa ya faɗa. Ku kuma yanzu kun ruɗe, a make kuke. Duk wanda ya zo da maganar yana suka gwamnati, to ɗaya daga cikin hanyar da ake ribantar mutane, duk wanda ka ji ko yana taɓa gwamnati, kafin ka amince mai, bincika mai aƙidarsa. Saboda yanzu da Allah karantar da mutane irin wannan aƙidar yanzu, wadda za ka sa ka koma kabari kana bautan wani Allah, da shugabanni da Allah zai jarrabe ku da su su kwashe kuɗinku. Da Allah wacce ce tafi cutarwa ga addininka da lahirarka? Eh? Saboda su wani suka kwashe kuɗin suka cutar da kai, an je lahira akwai kisasi. Duk abin da ka rasa a duniya, Allah ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma. Ba zalunci, za a dawo maka da shi. Amma wanda ya dora kai yanzu akan wannan karantarwa, in an je lahira ina za a kai ka? Shine bambanci ba. Amma sai wasu kawai suka rude, duk wanda ya zo zai soki gwamnati, sai kai ku buɗe kunne ku ta sauraron sa saboda malamin Allah ne. Wallahi sai an ba hankali. To shi yasa zaka samu da yanzu ka kalli wannan, bari ka ji abin da wannan ke faɗa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ni an ina da tambaya. Tambaya na ne, ina magana daga Spain. Tambaya na ne ga malam shine, ni ne komai na Shehu, na kare cikin Shehu, zama na Shehu, inda tashi shin ci Shehu Ibrahim, inda zauna shin ci Shehu Ibrahim, inda ci abinci shin ci Shehu Ibrahim, inda kwanta shin ci Shehu Ibrahim. Kai a taƙaice rayuwa ne na kare cikin Shehu Ibrahim. Komai na Shehu nake cewa.
Kun ji fa? Tambaya ake mai shi wannan komai nashi a duniya Shehu Ibrahim ya sake kira. In zai ci abinci, da Allah da me ake fara? In an gama da me? To ya ce shi ba zai ce bismillah ba sai dai Shehu, in ya gama Shehu, in ya tashi Shehu. Wani ne fake mai tambaya fa. To amma bari ku ji amsar da zai bayar, bari ku ji.
She wani aboki na ya gaddama ya ni, me yasa ban cewa Allah, me yasa ban cewa manzo Allah, na komai na Shehu. Shi ne ce to don ga da malam ya waye min kai.
Alhamdulillah rabbil alamin. Bawan Allah, ka ji gaba da Shehu, kaji ka narke cikin Shehu. A ka narke cikin Shehu, so ne da kwaikwayo da biyayya.
Kun ji? Sai wani suka yi jayayya da sai ce mai kiran fa da yake Shehu ya dawo ya dinga kiran Allah ya fi. Maimakon ya ce mai a'a wannan abun ba daidai ba ne, sai ya ce ai kawai ka ci gaba da kiran Shehu kawai, ka je ka narke cikin Shehu kawai. Kaga ya narka shi ko?
Da Shehu bai kare cikin annabi ba sallallahu alaihi wasallama, da bai samu abin da ya samu. Shehu matsayin shi daban ne a gun Allah, saboda ya riƙe annabi Muhammad. Duk wanda ya riƙe annabi ko matsayin shi daban ne a gun Allah. Haka zalika kuma in ka riƙe Shehu Ibrahim, kai ma naka matsayin don ka riƙe shi don ya riƙe annabi. Ka gane ko? Sai shi zai ja kai da annabi ku zamani ne, ina ka san shi? Eh, wai ka ce Allah, ina ka san Allah? Eh, ai sanin Allah iri iri ne. To so shi naka nan shi ne daidai, an mu ma Allah ba su naka. Ku ƙara cikin Shehu Ibrahim, ko mu Shehu Ibrahim, ka ji ko?
Kaji kenan wanda ke kiran Allah in zai yi abu ba shi yake kan daidai ba. Wanda zai kira Shehu Ibrahim ya shi yake wa? Ke yasa kawai ya ce ci gaba da kiran ka narke ciki kawai. Eh? Allah ya sa mu dace.
Naka ka tabbata akai, Allah kuma ya kashe ka akai. Alhamdulillah. In kana
Wanda kaga maimakon ya ce Allah ya kashe maka yadda ka faɗa tun da addu'a ce, sai ya ce wai Allah ya kashe shi a kai. To wallahi malam irin waɗannan abubuwan suna nan da yawa barkatai, ba za su kirgu ba. Yanzu ku duba ku gani nan gurin yara ne fa.
Ga shawara gara ma ka tsaya biyanka.
Ku duba ku gani, karantar da mutane ake ba, mata suka ce ba kyau. Amma ku kalli yadda yanzu suka fito da mata kan titi suna rawa. Saboda haka duk sallar da babu Inyasi in an yi ta, kuma rantsuwa suke yi da Inyasi a cikin wannan waƙar da waye da waye, haka ba ake ta abubuwa. To wannan yasa duk wani matsiyaci ku gane rigima tsakanin Ahlus sunna da wanda ba su ba, rigima ce tsakanin bauta ma Allah shi kaɗai da wani Allah. Yanzu misali na ƙarshe da zan bayar, akwai abubuwan da ba za ma su kunnu ba, muna tafiya da karatun ne haka za a ci gaba da tafiya. Bari ku kalli wannan kuma ɓangaren 'yan shi'a ne. Kaga shi ma haka yanzu nan hoto aka koya mai in yana da buƙata je gaban hoton wani malami yana roƙon shi. Eh? To in kana ahli sunna, na rantse da Allah duk wanda ba ahli sunna ba kakka ji tsoron sa. Yawa. Allah cewa sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku billahi. Wallahi duk mutumin da yake akwai shirka a zuciyar shi, matuƙar akwai tauhidi a zuciyarka, wallahi in hada Allah sai ya sami tsoron ka. Amma kai ma in ka koma ka zama lalatacce irin sa, to shikenan sai yadda hali. Saboda haka mun ba da misali ne nan dan a fahimci yadda abubuwa ke tafiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Mun ja ya wuce ka'ida yau. Abu guda biyu nake so zan rufe da shi. Na dan faɗa a gurin karatun mata, kuma dalilin da yasa na yi magana saboda mun karanta hadisin Gamidiyya da hadisin Ma'is. Da wannan sahabi ya ce mace Allah ya jarrabe ta ta faɗa sabo, ba wanda ya san ta yi, ta zo gaban manzon Allah ta ce ya tsarkake ta ya tsere mata da haddin Allah. Wannan ma Ma'is namiji ne, so uku yana zuwa gaban annabi ko so huɗu annabi yana mai da shi, har sai da yasa aka kira dangin sai ya tambaye su ce wannan mutumin akwai matsala tare da shi, suka ce babu. Amma ya kawo kansa ya ce annabi ya tsere masa da haddin Allah, annabi ya tsere. Sai muka ce to yadda Allah ke jarraba mu da fadawa cikin manya-manyan laifuffuka, yana jarraba sahabban annabi haka. Dama mun faɗa mun ce ba sharaɗi ba ne dan sahabi yana sahabi ba zai iya saba ma Allah ba. A wannan al'ummar annabi ne kaɗai yake da isma na ba zai faɗa cikin laifi ba. Haka ne? Sai muka ce to suna da hanyar samun gafara wacce ta fi tamu, saboda su duk laifin da za su yi bai wuce ɗayan biyu, ko laifin su yi ma Allah ko su yi ma annabi. Idan annabi suka sabawa kafin su yi, Allah ya ce wa annabi fa'fu anhu, kai annabi ka yafe musu. Idan laifin Allah suka wa, Allah ya ce wastaghfir lahum, kai nake so ka nema in yafe musu. To sai muka ce a ƙa'ida ita ce duk mutumin da yake yana da alhasanatu galabat ala sayyi'atihi, to mutumin kirki ne. Wanda yake da aiki mai kyau ya so kaso 8, ya kai kaso 9, ya kai kaso 7, amma yana da kurakurai 2, yana da kurakurai 3. To tunda alhasanatu ababen da yake da shi masu kyau ta yi rinjaye akan mai, na ce ƙa'idar da Allah zai wa mutane hisabi da ita shine innal hasanati izhibna sayyi'ati zalika dhikra lidh-dhakir. To sai na jefa wata tambaya, sai na ce to yanzu gashi an samu matsala a jihar Jigawa, malamai su ji tsoron Allah. Kun san cewa ƙoƙarin halatta laifin da Allah ya haramta ya fa laifin girma fa. Mutumin da ya ci riba ya yadda riban haramun ce, laifinsa a gurin Allah yana da sauƙi akan wanda bai ci riba ba ya halatta riba. Shine dalilin da yasa ko ga Allah madaukakin sarki da ya ce wato zalika bi annahum qalu innamal bai'u, Allah ya ce ƙarya kuke yi, saboda sun ce aya meye bambancin riba da kasuwanci? Kasuwanci zaka ɗauki 100,000 ka sa, kana iya samun 10,000, 20,000 riba. To me bambanci dan ka ba mutum 100,000 ka ce ya kawo maka da 120,000? Sai Allah ya ce ƙarya kuke, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta siye da kasuwanci, amma wannan riba Allah ya hana. Da haka faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, wa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wanda ya koma, me zai sa su dawwama a wuta? Ba cin riban ba ne, saboda ce wanda suka yi halal ne. Malaman da idan mutane sun yi ɓanna a yanzu sai su yi ƙoƙarin halatta musu ɓannar da sunan wai an shiga wani yanayi. Kwanaki can mun yi ta fama, in kun tuna, ai an yi lokacin zuwa a je a fashe su tan mutane a kwashe abinci, ko mota ta zo ta faka, kaga mutum ya taso daga masallacin Juma'a ga da dumarsa, amma an daka wawasan kayan mutane, ya ɗauki katan katan na taliya ko buhun shinkafa ya gida da shi. In kai magana sai ce maka wai saboda yanayin da ake ciki. Kuma wasu malaman na ƙoƙarin yi ma abin mai saboda yanayi da ake ciki. Wallahi wannan abun ba daidai ba ne, kuskure ne. Malaman da suke ƙoƙarin yi wa abin kwaskwarima dan su ba wasu uzuri su wannan, wallahi hadarin su a gurin Allah ya mafi mai yin wannan. To sai aka zo ana tambaya, mun san abin da ya faru kwanan nan a Jigawa, tankan mai ta je ta faɗi jiya, shekaran jiya ne ko shekaran jiya, da tankan man nan ta je ta faɗi. Ni farko adadin da na ga an sa cewa sun rasu, wallahi na ɗauka ko mai motar ya warwaro ta da gudu ne ya samu taron mutane ya danna, daga nan mutane suka mutu. To sai daga baya sai ta bayyana ba haka ba ne. BBC ina ganin sun saka tsakanin jiya da yau cewa mutum 104 aka yi masalla lokaci ɗaya. Amma ɗazu wayanda suka yi magawakin sallah, na ga ƙatar rami da aka buɗe, abin da suke magana an rufe mutum 100 da wajen 47 a rami ɗaya. Me ya faru? Shine tankan mai ce ta je ta faɗi. Da tankan man nan ta je ta faɗi, sai mutane suka taru ana ta ɗiban mai da bokitai. Daga nan sai wuta ta tashi. Da aka tambaye ni sai na ce to ya kasu gida biyu. Wanda ya je gurin da niyyar wannan mutumin da ya samu asara ta tanka ta faɗi, bari mu kwashe man nan mu aji dan an gama tarawa a bashi ya rage hasara, to wannan niyyar sa daban, kuma da ita Allah zai tashe shi. Amma wanda ya je da niyyar cewa ganima ta samu, aka samu me, to kowa kuma yanzu kaga tunda ba za ka san niyyar kowa ba, ai ba za ka yi masa hukunci ba ko. Amma abu guda biyu zan faɗa. Na farko dai, kasancewar su sun samu wannan, suna nan a musulmi, kuma sun cancanci a yi musu sallah, kuma an musu, kuma sun cancanci a yi musu addu'a. Mu ma daga nan muna addu'a, muna cewa Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Kiran da nake zuwa ga ƴan uwanmu musulmi, su ji tsoron Allah idan irin wannan abin ya faru da wuta ta tashi. Ka san wani lokaci tankan mai ce ba za ta kama da wuta, amma wai inda wutar take wai can mutane ke tafiya kallo ba. Maimakon daga sanda kaji an ce tankan mai ta kama da wuta, in kana gurin ka ƙara me, sai kaga wai inda wutar take wai can mutane ke tafiyawa. To dan Allah mutane, idan irin wannan abin ya faru kuka ji an ce tanka mai ta kama ko gidan mai, to masifa ce, ƙara gaba. Ɗaya kenan. Sana abu na biyu, idan irin wannan abin ya faru, tunda ai kaga ba wuta ba ne a gurin, amma me ya aka yi? Saboda kwano da wasu abubuwa, yaudarar da aka yi wa mutane, an ce musu wai fetur ɗin yanzu wai bai da ƙarfi irin na da. Saboda kan irin wannan abin ya faru sai su je su yi tawar kadami a ciki. Saboda haka dan Allah, in irin wannan abin ya faru, wallahi mutane su daina zuwa. A ji tsoron Allah, kak ku bari wani malami ya zo ya halatta muku cewa wai saboda ana cikin yanayi, in irin wannan abin ya faru ya halatta a je a ɗibo irin wannan kayan dan a amfani da shi. Wannan abin wallahi ba daidai ba ne. Saboda in irin wannan abin ya faru, in kana kusa da gurin, to matsa iya yadda za ka iya, shine abin da ya kamata. In har akwai wani abu da za a yi in irin wannan abin ya faru yanzu, inda biya diya za a biya.
Yanzu diyan mutum ɗaya ta kai mutum nawa? Ta kai miliyan nawa? A'a, ana magana fa ta kai miliyan 500 ba. Eh? To kaga idan a ce asali da diya za a biya fa na mutanen nan, wataƙila kama ƙaddara haka a ce maka, to ko ƴan kan mutum 140 da wani abu da aka ce, to ko ƴan kan wannan tirelan man ba za ta biya wannan diyan ba. Saboda muna mutane nasiha dan Allah su ji tsoron Allah. Irin wannan abin in ya faru na matsala, mutane su san yadda za su yi su dinga nisanta kansu daga gurin. In wani abu ne aka samu aka ce tirela ta faɗi da kaya ko na abinci ko na waye, kada mutane su je su halatta wa kansu cewa bari su kwashe kayan, ai ganima ce. Wata tirelar in ka ganta ko wata tankar, in ka san harkar 'yan kasuwa, za ka samu ba ma mutum ɗaya ba ne suke haɗa kuɗi su tashe ta, mutane ne dawa. To sai kuka zo kawai sai kuka tattare kayan mutane a daidai lokacin ba ku sani ba, kuma mutane da yawa kuka karya ba. Eh, muna musu addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah kuma ya sa sun huta, Allah ya sa iya wahala kenan. Abu na ƙarshe, an ce ranar Asabar akwai zaɓe a garin nan. Zaɓe nawa? Na ciyamomi da na kansiloli. To kiran da za mu yi zuwa ga al'umma, tunda akwai zaɓe ranar Asabar, kun ga tun daga gwamnatin baya, ina nufin gwamnatin Malam Nasiru El Rufa'i da ya shekara 8 a jihar Kaduna, an samu ƙarancin rigingimu, musamman rigingimun da suke da alaƙa da addini, har zuwa kan wannan gwamnatin ta yanzu ta Malam Uba Sani. Don Allah muna kira zuwa ga mutane, kada ka zo ka shiga rigar cewa sai wane yayi dole, in bai yi ba sai dai a tadda bala'i. Su kuma muna kira cewa a kwatanta yin adalci wajen tsayawa abin da ya kamata a yi mai a yi. In an zo an yi zaɓe, wanda duk yake ganin cewa shi ya kamata ya samu bai samu ba, ina ya kamata ya tafi? Sai a tafi kotu. Da maslahar ka kai kaɗai, saboda buƙatar ka bata biya ba, da ka zo a hargitsa gari, gari ya kasa me. To dan Allah ka yi haƙuri, ka bi haƙƙinka a kotu, in ya karɓa a can falillahi alhamdu. Wannan mu shine kiran da muke zuwa ga mutane. Sannan mutane kar su manta, har gobe hajji bi ƙasar nan tana ci gaba da buƙatar addu'a. Muna roƙon Allah ka ba mu dawwammamen zaman lafiya a jihar Kaduna, sannan Allah ka ba mu dawwammamen zaman lafiya a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.